Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata ƙarƙashin tsare-tsare na karin kumallon safe a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Tare da ni a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar, da kuma Aminu Dahiru na gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata Ido Mikiya a yau, hadda kace na can da ke ci gaba da biyo bayan allurar rigakafin nan ta AstraZeneca da ake yi a Ingila, wanda ƙasar Amurka ma ta ce ta wani kware-kwaren bincike inda ta gano akwai mishkilar da ke buƙata a getta ta domin a sake duba ingancin wannan allura da tuni aka fara yi wa waɗansu ƙasashen duniya ita, a ciki har da Najeriya. Gwamna Samuel Ortom na jihar Benue, da ya ce an kai masa hari a makon da ya gabata, ya yi wata ganawa da shugaba Muhammadu Buhari, inda ya fito yana faɗa wa 'yan jaridu cewa ganawarsu da suka yi tsakanin shugaba ne da gwamna, kuma ya ba da shawarwari da matakan da shi Ortom ya kamata ya ɗauka domin tabbatar da tsaro a jihar tashi ta Benue. Malam Nasiru, magana allurar nan ta rigakafin cutar COVID-19 ta AstraZeneca tana ci gaba da kawo maganganu, wanda kuma damuwa ce ganin cewa ƙasashen ƙetare da ke da ƙwarewa da kayayyakin aiki irin na Ingila da aka yi ta sun yi suka akan waɗansu abubuwa da suke gani tana yana da baibai ko tattare da wannan allura, har ma wasu ƙasashe kamar Afirka ta Kudu ta ƙi allurar, ta miƙa waɗansu ƙasashen duniya suna amfani da ita. Menene makomar Najeriya yanzu da ta riga ta fara amfani da wannan allurar, kuma har ma aka fara yi wa shugabanninta?
To, ita dai allurar Oxford AstraZeneca, ƙasashe biyu ne suka haɗu suka yi ta, wato ƙasar Birtaniya da kuma ƙasar Sweden. Kuma an san su wajen ƙwarewa ƙwarai da gaske, saboda ita Sweden tana ɗaya daga cikin ƙasashen da mutanensu suka fi daɗewa a duniya fiye da kowace ƙasa. Na biyu, watakila akwai siyasa fa tana shigowa cikin wannan harka ta allura ita kanta. Ba a daɗe ba ƙasar Birtaniya ta ce ta fita daga cikin ƙungiyar Tarayyar Turai. To watakil waɗannan ƙwaƙwale-ƙwaƙwale da tsokane-tsokane da ake ana yi ne domin irin abubuwan da ita Birtaniya ta kauce. Yanzu duk abin da za ta so ta yi, za a so a ɓata mata su. Kuma kaga allurar nan ta fi kowace arha, ta fi kowace sauƙin sarrafawa. Saboda haka babu ma wani tantama in an ce sun yi amfani da tsohuwar dabarar yin allura. Watakila an shigo da waɗannan tsofaffin dabarun yin allurar ne domin a samo mata ƙarko da kuma iya ajiye ta koda a wurin da sanyin bai kai sanyin da ake ajiye sauran allurai na su Moderna da su Johnson and Johnson da na Pfizer ba.
To amma wani abun sha'awa a nan shine, in kana kawo maganar siyasar duniya a cikin maganar allurar, a ita Amurka tana da ƙawance na tarihi da Ingila, ana ganin mu'amalar su ta fi ƙarfin ta wato Tarayyar Turai da ake inda Ingila ta fice daga wannan ƙungiyar.
Ito ai siyasar duniya ta haɗa magunguna a nan kuma akwai bambanci, saboda Ingila ta yi wani abu da ya fi nasu arha. Na biyu, ita Amurka tana da kamfanoni guda uku waɗanda na bayyana ɗinnan duk na Amurka ne. Kuma ka san an shiga cikin neman ƙasashen da za su yi wannan allura, kowa so yake sai da nasa, don haka kowa zai nemi laifin kowa. To a nan wannan harkar siyasar duniya ta shigo.
Mama A. Usman, kana ganin Najeriya za ta ci gaba da manne ma AstraZeneca ɗin nan duk da ko irin wannan sukar da ake ganin yana fitowa daga waɗansu ƙasashen ƙetare, wanda ko yana iya karkatar da hankalin 'yan Najeriya daga amincewa a daɓa musu wannan allurar?
To Umar, ba zai zama abu ne mai wuya da kamar wuya. Domin lokacin da Najeriya ta wato ware kuɗaɗe kuma ta yadda cewa za ta yi amfani da AstraZeneca nan misali, babu a cikin shirinta, ba na jin akwai wani shiri na cewa idan misali an samu wata 'yar matsala ko mushkila a nan ta maida wato akalarta ta karkata wani waje kamar yadda ƙasar Afirka ta Kudu ta yi. Sannan kuma har ila yau ƙasashen nan guda biyu, Sweden da ƙasar Ingila, kamar yadda yanzu Malam Nasir ya fito ya bayyana, wato akwai siyasar duniya a ciki wanda ita kanta koronar kaga ai da cutar ta taso siyasa ta shigo cikinta, to haka kuma ya shigo a cikin rigakafi. Ba na jin yanzu a halin da ake ciki inda da wata illa a ciki tartibiya kamar yadda sauran ƙasashe suka fito suke suka akan wannan allura da tafi kowace arha a ciki, za su ƙasashe guda biyu na Ingila da Sweden za su iya fitowa idan da a ce akwai illa za su fito su bayyana a duniya cewa wannan batu na allura da muka yi akwai illa, don haka ya hatara, ko kuma ga wani mataki da za mu ɗauka nan gaba wanda idan aka bi shi za a kauce ma illar. A zahiri dai kawai sai ga siyasa ce kamar yadda al'amarin yake.
Aminu, kana ganin 'yan ƙasa ba za su ci gaba da kyamatar wannan allurar rigakafi ba, ganin cewa tuni wasu malaman addini da wasu masu faɗa aji suna ta nuna suka da rashin amincewa da ganin cewa Najeriya ba ma wannan allurar take buƙata a tinkare ta da ita ba a yanzu, matsalolin rayuwa na tsaro alal misali da rashin ayyukan yi shine da shaye-shayen ƙwayoyi su ne ke haddabar ƙasar Najeriya.
Ai ina ganin dole ne 'yan Najeriya su yi taka tsantsan kuma su yi ɗarɗar ita kanta wannan allura, musamman ma kama mu zo Najeriya ita kanta. Ƙasashen duniya ma da dama su ma sun kan sun nuna wato ba su yarda da ita wannan allura ba, musamman yanzu haka sama da ƙasashe kusan 5 ko 6 ma yanzu haka sun dakatar da yin amfani da ita, kuma dukansu manyan ƙasashe ne. Mun san akwai Australia, akwai kuma Spain, akwai Italy. Kai idan muka dawo nan Afirka ma ita nan Afirka ta Kudu, wato ita ma a yanzu haka ta dakatar da amfani da ita, amma ta ce za ta musan yadda ita je ta siyo wata ta daban, sakamakon ita ma bata yadda wato da yadda amfani da ita ba. Sannan kuma su ma son wasu ƙasashen da suka dakatar da ita duk suna magana ne akan wato irin illar da suke ganin cewa ita wannan allura tana da ita. Sannan kuma sai ga kuma wani labari da fito mai ƙarfi da ita kanta ƙasar Amurka, wanda nuna cewa an yi amfani da wasu sinadarai waɗanda ake ganin cewa kamar irin na da ne, kuma yanzu kamar lokaci ya wuce da ya kamata a ce da su aka yi amfani don haɗa wannan allura, kuma 'yan Najeriya da suna ji. Sannan kuma a nan ƙasa ita kanta gwamnati ba ta yi tsari na gangami don wayar da kan al'umma ba, a raɗa fahimtar da 'yan Najeriya cewa mu ma a Najeriya tunda muna da hukuma da ke tantance ingancin kayayyaki da kuma magunguna irin wannan, ta yi nata binciken kuma an gano cewa wannan allurar ba ta da illa ko kaɗan, ga binciken da aka yi, kuma sannan a wayar da kan al'umma akan cewa muhimmancin abu da kuma buƙatar ganin cewa an yin.
Amma Aminu, ai tuni wannan hukumar ta NAFDAC ta yi wannan bayanan, kuma aka zo aka yi wa shugaban ƙasa, aka yi wa gwamnoni, aka yi wa ƙwararru akan sha'anin kiwon lafiya. Wannan ba alama ce da ke nuna cewar a zahiri ne kamfe ɗin cewar wannan allurar ba ta da illa, tun da waɗanda ke da haƙƙi fiye da kowa a Najeriya sun yadda an yi masu ita?
Ai kusan har yanzu su 'yan Najeriya suna ganin cewa da a ce abu ne mai kyau misali, ko kuma suna 'yan Najeriya suna ganin cewa abin da ya kamata a yi wa talakawan ne, to suna ganin abin da ya kamata a ce an yi ba wai allura aka buƙata ba a wannan lokaci. Kuma bisa irin wasu wanda za su taimaka kanta gwamnati wajen wayar da kan al'umma akan muhimmancin ayin, misali kamar malamai, wanda yake mun san cewa al'umma sun fi jin maganar su, suna fitowa suna nuna kyama ga wannan allura, wanda ke ɗaya daga cikin abubuwan da zai dinga kawo koma baya wajen yin wannan abu. To ina ganin akwai sauran buƙatar wayar da kai kuma haɗa kai da su kansu malaman ta yadda za a nuna mutane muhimmanci da kuma rahin illar kuma muhimmancin ai wannan abin ne kawai. Amma in ba hakan ba, 'yan Najeriya gaskiya ba za su yadda wannan allurar 100% ba.
Malam Nasiru, mu shiga magana gwamna Samuel Ortom na jihar Benue. Ga alama shi na cikin tsaka mai wuya fa, ganin cewa ya yi maganganu game da wannan hari da ya ce an kai masa, kuma aka fara zarginsa cewa ya ƙara zafafa abun domin ko dai ya kasa biyan al'ummar Benue haƙoƙinsu da shugabancin da yake masu, don haka yake so ya laɓe ga wani abu irin waɗannan ya kawo cece kuce a cikin ƙasa, ko ya jawo hankalin gwamnati ko hankalin magoya bayansa cewa an kai masa hari, ko ya zo ya ambaci ƙungiyar Miyetti Allah Cewa ita ce ke da hannu a kai masa wannan harin da ya ce an yi masa, ko da wasu na cewa ba ma hari ba ne, wannan kanzon kurege ne ya yada domin biyan waɗansu bukatu, tun da irin abubuwan da aka ce sun faru, ya gudu ya hango mutane ya ce su ne, sai aka kamar waɗannan maganganun da ba su kama hankali ba. To amma ya fito daga Ghana da shugaba Muhammadu Buhari, inda ya ce sun gana da shugaban ƙasar kuma an ba shi shawarwari, sun yi musayar yawu, kuma shugaba Buhari ya gamsu da shi kuma ya ba shi shawarori akan abun da ya kamata ya idan ya koma jihar sa, ko da yake bai bayyana irin waɗannan shawarorin ba. To amma in ka dubi wato damuwa da yake ciki, yana tur da Allah wadai da masu yi mai ƙazaf cewa wai ba a kai mai hari ba. Ba ganin abun damuwa ne, tun da a baya ma irin waɗannan maganganu na ƙabilanci da ɓangaranci an ga yayi su, har ma gwamnan Bauchi ya taɓa mai da mashi martani da kakkausar lafazi?
Kwarai da gaske, wannan ya zama kamar al'adar shi gwamna Ortom. To amma ba gwamna Ortom ba kawai, shugabanni a duniya ma idan suna cikin wata matsala ta kasa gabatar da shugabanci a gurin mutane, kuma aka fara cece kuce a ƙasashensu ko jihohinsu, to sukan nemo wani abu da zai haɗe kan mutane, ko fitina ce ko rigima ce, ba su damu ba, domin dai su ci gaba da makalewa, su ci gaba da zama a wannan kujerar tasu. To abin da ya faru da shi gwamna Ortom, kamar ya yi amai ne ya lashe, domin da ya fito kuma lafizan da ya furzar lokacin da yake cewa an kai masa harin, za a ga cewa sun canja ƙwarai da gaske. Watakila an nuna masa a wannan gana da suka yi da shugaba Buhari, wanda shi kaga shine kaman babban shugaban tsaro na Najeriya, dukkan abin da ma shi Ortom bai sani ba, watakila shi shugaba Buhari zai sani, kuma zai hau kan teburinsa ya gwaggwada masa wasu abubuwa da suka yi saɓanin abin da shi Ortom ya ɗauka sun faru gare shi. To watakila wannan ne ya sa ya canja lafazinsa da aman da ya lashe shi. Amma ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata shugabanni su fahimci cewa bai kamata a amfani ana gwara kawunan mutane ba. Kuma na yi mamaki ɗan Tibi kaman Ortom, wanda na san akwai tsohon wasa tsakanin Fulani da Tibi, saboda daɗewar da Fulani suka yi a tsakaninsu, an yi auratayya ma tsakaninsu da 'yan Tibi, wanda zai bani mamaki ƙwarai a cewa yau rigima ake a Benue tsakanin Fulani da mutanen Tibi.
Muhammad Usman, shugaba Buhari tun farko ya fito ya ce kada a kawo siyasa a maganar harin da aka ce an kai ma gwamna Ortom. Wai ke cewa hari akan kowane ɗan Najeriya hari ne akan kowane ɗan Najeriya, don haka a kamata a dubi matsalar bai ɗaya domin a yaƙe ta. Matsalar taɓarɓarar tsaro ce, kuma ya kamata a dube ta hakan. Amma ga alama wannan kira na shugaba Buhari bai yi tasiri ba, domin akalla shi Ortom ya ambaci mai ta'ala cewa shi zargin su ne suka kai masa hari. Tun nan aka samu babban matsala, domin 'yan wannan ƙungiyar da waɗanda ke kallon abubuwan da ke faruwa a Benue sun yi mamaki da tun ba a yi bincike ba, kai a matsayinka na shugaba za ka fito ka ambaci wasu mutane da watakila in aka matsa maka lamba ba za ka kawo shaida cewa wane da wane da wane ba ne. Me kake ganin makomar Ortom akan magana wannan binciken da 'yan sanda suka tsara, kuma shugaba Buhari ya ba da oda cewa a gaggauta bincike a kamo 'yan da ke da hannu a wannan mugun aiki domin a musu hukunci?
To Umar, idan muka ɗauka batun wato gwamna Ortom, wato batu ne da za ka ga a matsayi na mutum da za a ce shugaba ne na al'umma, a ce ya yi riga malam masallaci dangane da wani batun hari ko na ya fito ya ce wane ne ya kai mishi ba tare da an yi bincike ba, wato kamar wato gajiyawa ce a mataki na shugabanci. Wato bai kamata a ce shugaba duk inda ya tsinci kansa a ciki ya zama mai jarumta, ya zama mai ƙarfin zuciya, sannan kuma ya zama mai hangen nesa da kuma juriya da saurarawa cikin duk irin halin da ya tsinci kansa a ciki, musamman a hali na rashin daɗi ko kuma wani yanayi da ya shafi wato musamman al'amuran taɓarɓarewar tsaro ɗin nan. Kuma kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa, hari akan duk wani ɗan Najeriya, gwamna ne ko talaka ne, hari ne akan duk ɗan Najeriya. Kuma maganganu ne na dattaku da shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya yi su, da kuma duk mai hankali su ya kamata ya yi la'akari da su a cikin wannan irin al'amura idan suka taso.
Aminu Ɗaro, kana ganin bayanin yadda aka kai wa gwamna Ortom hari ya sanya tunanin 'yan Najeriya Cewa da ake zargin cewa wasan kwaikwayo ya shirya domin ya ɓata wa wata ƙabila suna, ko ya kawo magana ɓangaranci a matsalar tsaro, ko kuma ya kare kansa daga kasawar da wasu al'ummar jihar suke ganin cewa an ba da maƙudan kuɗaɗe a yi ayyuka a jihar, amma ba a ga ayyukan nan sun yi daidai da irin kuɗaɗen da ake cewa an kashe ba.
A gaskiya kusan za mu iya cewa hakan ya fito karara, musamman kuma ganin yanayin da abin ya faru da kuma irin kuraren da shi kan gwamnan ya a lokaci guda. Tunda wannan abu ya riga ya faru, gwamnan nan ba shi kaɗai aka yi harin nan ba, tare yake da arayin shi, kuma a ciki akwai jami'an tsaro. Ya kamata idan a ce idan an kai wa mutum hari irin wannan, al'ummar ƙasa su da kansu su shaida, wanda yake ko da kan za su iya gane ga abin da ya faru kuma za a iya ganewa. Na daidai wani abin mamaki, bayan da aka yi wannan harin kuma shi gwamnan har ya nuna cewa ya yi tafiya kusan na kusan kilomita 2 wanda yake da kan har samu ya tsira. Kuma wani abin mamaki wanda yake shi gwamnan wanda bai kamata a ce yayi ba, dandanan bayan 'yan mintuna ko kuma ce bayan 'yan awa 1 ko 2 haka, sannan ya tara 'yan jarida don yi taron manema labarai. Wanda ke kuma a matsayin na gwamna, abin da ya kamata a ce yi domin ya fitar da duk wani wato zargi da zai iya fitowa, ya kamata a ce ko da ma misali ya san waɗanda suka je suka kai mar wannan harin, kada ya fito ya furta, domin kada a matsayin na gwamna ya wata magana ta nemi ta kawo wato ta kawo kabilanci ko kuma ta kawo rikici a cikin jihar. Domin idan har ya fito ya nuna cewa ga waɗanda suka kuma aka tabbatar hakan ne, kuma hakan ta tabbata, Allah kaɗai san halin da jihar Benue za ta shiga. To abin da ya kamata a ce a wannan lokacin, ce an kai mar hari, kuma don haka za a ƙarfafa domin a yi bincike a gano su wane ne suke da wannan alhakin. Wato batun bincike din da za a yi na gaskiya shine zai haifar da cewa ga yadda abin ya faru, kuma ga waɗanda suke da alhakin kai wannan harin, sannan kuma a tabbatar cewa an hukunta su domin kada irin wannan hakan ta ringa faruwa. To amma kuma ta wani ɓangare na ɗaya, bayan cewa ya zo ya gana da shugaban ƙasan, da ya fito shi da kansa, alamun irin bayanan da ya riga yi da alamun cewa ya ji ko kuma ce ya sadu da akan irin abin da ya faru na baya, ya gano cewa kusan kamar akwai kuskure da aka yi a bayan. Dan ya fito ya nuna mutane cewa ya gana da shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya bai shawarwari, sannan kuma yanzu abin da ya rage zai je aiwatar da wannan shawarwarin, wani kuma yana tabbacin cewa ya aiwatar da su za su taimaka wajen shawo kan irin kalubalen tsaro da yake fuskanta. To kaga wannan ya danganta, yanzu ana ganin cewa shi gwamna idan ya je zai ƙoƙarin ya ga cewa abubuwan da suka faru a baya wato ba a ci gaba da zafafa su ba, a ƙoƙarin cewa magana da ta riga ta mutu, kada al'ummar jihar Benue ta ɗauke su a matsayin cewa wani kabilanci ya shiga kuma wani rikici wanda zai nemi kawo wata hatsaniya ko a jihar Benue ko kuma tsakanin su kansu Tibin da kuma Fulani din a jihar, ko kuma 'yan Najeriya wani ɓangare su rinka kallon shi a matsayin cewa yana ƙoƙarin domin ya ga cewa ya shafawa wata kabila wato kahin kaji, kuma wannan abin zai iya haifar da wato matsaloli da dama ko a nan gaba.
To amma ya koma ya shiru, ai watakila ba shi ne hanya mafi ala ba. Hanya da ke da kyau shine a gudanar da bincike, a tabbatar da an gano waɗanda yake sun kai masa wannan harin, ko da 'yan Miyetti Allah ne da yake ambato, ko wata ƙungiya, tun da akwai ƙungiyoyi da ke ta'addanci a wannan yanki. An samu a baya akwai 'yan jihar ma wanda ba Fulani wanda suna da hannu a kai hare-haren nan da ta'addanci a wannan jihar. Watakila shi zai iya taimaka ya kawo zaman lafiya tsakanin al'ummar, kuma a gano su wane ne ke da hannu a kai wannan harin da ya ce an kai mashi kokwa.
To hakan yana da kyau, kuma kamar bayanin da ya fara wa 'yan jarida cewa ya je ya gana da shi shugaban kasa a matsayin na shugaba, kuma ya ba shi shawarwari. Hakan ya dage akan magana cewa za a yi amfani da wannan shawarwarin da shugaban kasan ya riga ya bayar, sannan kuma su a matsayin na gwamna wanda ke shine babban jami'in tsaro na wannan jiha za su sa ido su tabbatar cewa an yi bincike domin a gano waɗanda suke da hannu akan wannan abin da aka yi, domin kuma a ga cewa an musu hukunci daidai da yadda kanta dokar kasa ta tanadar. Ina ganin zai taimakawa.
To Malam Nasiru, da yake muna magana ta'addanci da kai hare-hare, wato har yanzu ana ci gaba da yin wannan miyagun ayyukan na satan mutane ko ƙone ƙauyuka ko kashe mutane a sassan arewa maso yammacin Najeriya, inda yanzu jihar Kebbi ta shiga gaba-gaba a jerin jihohin da wato aka fasa. An je garuruwa a cikin garin birnin Kebbi, birnin jihar, babban birnin jihar, an kai irin wannan harin, an saci mutane, an biya kuɗin fansa. Wani ɓangare na Augi da kuma ɓangare na wuraren Bagudo da Ilo da Lolo, waɗanda su ne garuruwa da ke kusan iyakan Najeriya da makwabtan ƙasashe da ke da dazuzzuka, an mai da gurin yanzu kamar dandalin da in aka koro waɗansu ɓangarori daga Zamfara da su Neja, kamar nan ne ake direwa ana ci gaba da aikata irin wannan laifin. Me kaga ya kamata a yi tun jihar Kebbi bata ƙazamce kamar da Zamfara da Katsina da Sokoto yankin Sabon Birni suka samu kansu a ciki ba?
To tun ba yau ba muke ta ba da shawara, ya kamata kada a mai da hankali kawai wurin da Waɗannan 'yan ta'addan suka fito da kawunan su fili aka gansu. Sauran jihohin da suka yi maƙwabtaka da waɗannan wurare su ma ya kamata jami'an tsare na gurin su tashi haikan wajen gano burbushin irin waɗannan mutane da ke faɗowa. To wannan shine hanya ta wadda tafi sauƙi da za a yi. Sannan in an tashi yin wannan abu, guri gefe ɗaya kawai ake ɗauka a yi, ba a haɗowa gaba ɗaya a yi operation ɗin da zai haɗa jihohi. Babu yadda za a yi idan ana irin wannan har wasu su samu su gudu su faɗa wasu jihohin da ƙarfi da za su iya yin wani ta'addanci ko ta'adi a waɗannan garuruwan. To wannan ina ganin shine a yi attack irin na bai ɗaya wanda in an ɗauko duk jihohin nan da abin ya shafe su a yi shi a daidai lokaci ɗaya. So duk wanda aka ga yana motsi an san mugu ne, shi ma sai a yi ta kansa.
Mami Aya, na ji waɗansu sassa na arewa maso yamman nan an fara tunanin amfani da mafarauta da 'yan sa kai waɗanda suke da ƙwarewa wurin yaƙi da irin wannan miyagun mutane a cikin dazuzzuka. Amma kamar gwamnati bata himmatu ta mai da hankali a gudanar da irin wannan tsarin ba, har ya sanya wato ake zaton cewa ko gwamnatin tana da wasu dalilai da ya sanya ba ta son ta murƙushe masu wannan ta'addancin a bai ɗaya da tare da amfani da mutane mafarauta da masu hikimomin yaƙi na ta'addanci da masu wato dabaru dai waɗanda zai kai ga kare al'umma daga ci gaba da kai musu hare-hare da irin wannan 'yan ta'addan suke yi.
To Umar, idan muka duba gaskiyar abin da yake faruwa a waɗannan yankuna, muka ɗauki maganar gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai a kwanakin bayan nan, wanda ya fito duk da shi baya da farko ya nuna irin ƙoƙarinsa, kuma har yanzu suna ci gaba da nuna ƙoƙarinsa, ya ce babu haɗin kai tsakanin gwamnatocin wannan yanki. Ya fito ƙarara ya faɗa, ko ba don kuma ba don a san gaskiyar maganar da take faruwa, in ma da matakin da za a ɗauka a gaba a ɗauka. Kuma yanzu ai duka ne kai ka, wato dole ne yanzu ko da 'yan mafarautan ne ko kuma ƙato da gora ko ma menene, idan har za a samu sakamakon da ake buƙata to ai babu laifi. Domin me? Babbar isharar da aka samu shine ko a jihar Maiduguri da jihar Adamawa misali, mu ban ma Maiduguri mu ɗauki jihar Adamawa, a shekarun baya can lokacin da 'yan ta'adda da Boko Haram suka gallabi jihar Adamawa, tsohon mataimakin shugaba Alhaji Atiku Abubakar ya taimaka ma waɗannan 'yan ƙato da gora da irin waɗannan ƙungiyoyi, ya sai musu motoci da sauransu. Tun daga wannan lokacin da aka ba da wannan ɗamarar aka samu wato sauƙi musamman a yankunan Michika da sauransu. To kaga idan za a ɗauki wato jihar Adamawa a matsayin nasarar da aka samu a fuskar wato waɗannan 'yan ƙato da gora da sauran ƙungiyoyin sa kai, to idan aka gwada a wannan yanki na wato arewa maso yammacin ƙasar nan aka ga nasarar hakan, to ai ba zai zama wani abu ba. Amma a halin da ake cikin yanzu kan gaskiya fi sabilillahi hukuma ta gaza.
Aminu, kayan yaƙi har yanzu ana buƙatar su domin zamani ya zo cewar ba wai sai an yi gaba da gaba tsakanin 'yan ta'adda da jami'an tsaro na sarki ba, ta yadda daga yaƙin daga nesa za a yi amfani da hikimomi na zamani gurin kai hare-hare ba tare da mutum ya je ba, ta hanyar jiragen sama masu sarrafa kansu ba su da matuƙa, kuma su je su yi aikin da ɗaruruwan sojoji za su yi. Kana ganin in ba wannan burin ko wannan buƙata aka kai ba, akwai wata dabara ta wucin gadi da su kansu al'umma za su domin su kare kansu da kansu kafin ma manyan makaman zamanin da ake buƙata su iso a yi wannan yaƙi?
To babban matsalar da ita ce idan al'umma sun ce wasu za su taimaki kansu da kansu su yi wannan yaƙin, ba za su iya ba. Ba wani abu yasa ba, su 'yan ta'adda na irin makaman da suke riƙe al'umma ba su da shi. To kaga lokaci yayi dai da ita gwamnatin nan dai ita cike da alhakin yin wannan abu. Na ɗaya dai ta mai da hankali wurin samar da kayan aikin na zamani, sannan kuma da samun bayanai na sirri, da kuma samar da kariya ga su kansu al'umma. Domin sau tari akwai wasu al'umma suna da irin bayanai da za su iya taimaka su kansu shugabanni ko kuma ce za su jami'an tsaro ta zai taimake su wajen su je su yaƙi 'yan ta'addan nan. To za ga al'umma suna tsoro su bayar da wannan bayanan, domin lokaci idan sun riga sun bayana abu, abin yana komawa kansu ne. 'Yan ta'addan nan suna zuwa sake samun labarin ga abin da ya faru, Wani za su zo kuma abin da za su yi musu sai ya fi abin, wato sai abin ban mamaki ne. Za su zo su ci zarafin su. To ina ganin lokaci ya riga da ya kamata a ce su kansu wato jami'an tsaro ta kan gwamnati a mai da hankali wurin samar da kayayyakin yaƙin nan na zamani, ta yadda za a dinga samun bayanai na ƙarƙashin ƙasa don ya taimaka, tunda yawanci ana samun bayanai a inda 'yan ta'addan nan suke. To haka tun idan gwamnati ta riga ta san wannan, akwai hanyoyi da za a bi na hikima ta wato na zamani ta yadda za a je a yaƙi 'yan ta'addan nan ba tare da sai an je kamar yadda ka faɗa da gaba da gaba ɗin nan ba. Daga nesa za a je a kai musu hari kuma a ga an gama da su. To hakan zai taimaka idan ma su kansu 'yan ta'addan suka san cewa za a je a kai musu hari ba tare da an yi gaba da gaba da su, su kansu sun san cewa wato an riga an ci ƙarfin su, kuma sannan gwamnati da kuma su kansu jami'an tsaron sun riga sun shirya, suna son sun kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
To da wannan bayani na Aminu Ɗahiru muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya a wannan taska ta tsarin karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin shi da Muhammad Ishaq Usman da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu kamar da aka saba a daidai wannan lokaci za mu dawo muku da wani sabon shirin kamar da aka saba. Barkamu da safiya.